Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Amnesty ta yi Allah wadai da tsare Sultan kan bidiyon lafiyar Tinubu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Kungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International ta yi Allah wadai da ci gaba da tare wani fitaccen mai amfani da shafukan sada zumunta mai suna Gani Ismaila da aka fi sani da Sultan kan zargin yada wani bidiyo kan lafiyar shugaba Tinubu. A ƙarshen mako da ya gabata aka kama Sultan tare da tsare shi kan zargin da Amnesty ta bayyana da marasa tushe. Cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, cikin kamun da hukumar DSS ta yi wa matashin ɗan asalin jihar Kano ya saba wa doka. Amnesty ta kuma zargi DSS da zuwa gidan gyara hali da aka tsare Sultan tare da tallasa masa basu lambobin sirrin buɗe wayoyinsa da na shiga shafukan sada zumunta ba tare da tuntuɓar lauyarsa ba. Kungiyar ta Amnesty ta ce hakan ya saba wa yancinsa na tsare sirri da yancin faɗar albarkacin baki. Amnesty ta kuma soki yadda hukumomin Najeriya ke kamawa tare da razana masu amfani da shafukan sada zumunta wajen hana su bayyana ra'ayinsu. Da ƙarshe ƙungiyar ta yi kira ga hukumomi na Najeriya da su gaggauta sakin matashin ba tare da wasu sharuɗa ba. A wani labari kuma ku ji hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa rashin tallafin agaji zai jefa sama da mutum miliyan 1 a yankin arewa maso gabashin Najeriya cikin barazanar Boko Haram. WFP ta ce kudinta sun kare, ba za ta iya ci gaba da tallafawa mutanen da tserewa rikicin Boko Haram ba. Ta yi fargaban cewa hakan zai iya tallafawa mutane shiga ƙungiyar ta Boko Haram. Kungiyar ta gaji likitocin MSF ta ce rashin abinci mai gina jiki ya kashe yara sama da 600 a yankin a wannan shekara. To masu sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.